Mu sai matashi.
Assalamu alaikum. Al'ummar jihar Katsina, muna yi wa Dr. Dikko Umar Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, murnar cika kwana 100 akan karagar mulki. A kwana 100 Dr. Dikko Umar Radda akan karagar mulki, ya yi ƙoƙarin ware wasu ranaku domin zama da malaman addini na jihar Katsina domin yin addu'o'i akan zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. A kwana 100 Dikko Umar Radda a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina bai zauna ba, babu dare babu rana, kullum zama yake da jami'an tsaro, kama daga kan 'yan sanda da sojoji da duk wani nau'i na jami'an tsaro, domin zama a ga ta ina za a kamo bakin zaren da za a tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. A kwana 100 Dikko Umar Radda, domin ƙwarewarsa akan harkar shugabanci, yana ɗaya daga cikin gwamnonin da aka zaɓa daga nan Najeriya a ƙarƙashin Nigeria's Governors Forum, aka tura su ƙasar Rwanda domin ƙaro ilimi akan harkar tafiyar da shugabanci. A kwana 100 da Dikko Umar Radda kan karagar mulki, ya tabbatar da fara gina ɗakuna guda 16 na wankin ƙoda a asibitin Ahmad Rimi Specialist da ke cikin jihar Katsina domin kula da lafiyar al'ummar jihar Katsina. Bayan wannan, akwai manya-manyan ayyuka da Dr. Dikko Umar Radda wanda ya ƙirƙira kuma ake yin su, wanda al'ummar jihar Katsina shaida ne domin sun ji kuma sun gani. Da wannan ne muke kiran al'ummar jihar Katsina kwansu da kwarkwata da ku ci gaba da taya Dr. Dikko Umar Radda addu'a akan karagar mulkinsa, domin addu'ar ku tana da tasiri a kansa domin ya ci gaba da yin mulkinsa cikin nutsuwa da salama.
Suna fashewa, suna rufe mutane, ƙauye da ma birane, na bincika hakan ne.